Ko kuwa dan samu gani. Samu gani za ka yi kyau mana.
Sai tsawata ashe ya zo, baki samu kin gaya mun ba. Ai tun da na jiyo hayaniya ne san mun yi baƙo a ƙofar gida, kuma da walakin gora a miya. Ai sai ki gaya mun wannan sai kanwar tawo mutumin kirki ne. Ai sai ki gaya mun ya zo san da zuwa.
Yawa, ya kake?
Wallahi alhamdulillah. Dawa cewa ne wasu 'yan bukatu ne wallahi. Ka san dai shi dai yayan budurwa yadda yake dai, ana ƙoƙarin a kyautata mishi. Me na salati zai mun ba komai bane ba a ciki.
Wai me yake faruwa? Na ji ana ta salati, me?
Yanzu kuɗin admission nake so da Allah kaɗan biya mun ₦1,000. Wata makaranta ce zan fara yin ta, to ina son kuɗin admission, zan je in biya ₦1,000 insha Allah. To shine kawai nace bayan sauyi ƙanwata zo sai in faɗa masa.
Ni gaskiya kana zuban mun da mutunci wallahi. Ha ba ni ya haka.
Me abin ɓacin dangin Allah a ba ku abu da ita ba kuma da'ul kai.
Baby, yana kina wani ɓata rai dan ya buƙaci 1000 wai a guri na wai.
To ka gani.
Haba baby.
Shine.
Me 1000?
Tunda Allah ya kuma su ne ku ci gaba da yi. Na gode, Allah saka da alkhairi. Kai, gaskiya sauyi kan wannan ta, na gode sosai da abin da kai mu.
Ka baby.
Allah saka da alkhairi. Kin gani ba gashi ya bani ba, wannan masoyinki ne na gaskiya. Duk samarinki babu wanda ya so ki kamar wannan bawan Allah. Duk duniyar nan baki da masoyin da ya wuce wannan.
Na ji yanzu dai ba an baka ba. Yanzu dai ba an baka ba, to tunda an baka sai ka tafi ka bar mu sarara.
Yau an nake ba. To ai har na tafi nace ba da yanzu kuɗin mashin nake dan so dan Allah wanda zai dan ƙasar da ni inda in biya kuɗin admission ɗin nan.
Ya, to
₦50.
50 ni ba.